Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniyan. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky bai tabbatar da cewa zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a mako mai zuwa ba, amma ya ce makonni masu zuwa na iya zama masu matuƙar tasiri a harkokin diflomasiyya. Trump ya faɗa a ranar 7 ga watan Fabrairu cewa mai yiwuwa ya gana da Zelensky a mako mai zuwa. Wurin haɗuwar zai iya zama a Washington, in ji shi, ya ƙara cewa ba zai je Kyiv ba. Ya kuma ce wataƙila zai yi magana da shugaban Rasha Vladimir Putin nan ba da jimawa ba, amma bai ba da wani lokaci ba. Zelensky ya ce yana da muhimmanci shi da Trump su gana kafin shugaban na Amurka ya gana da Putin. Zelensky bai tabbatar da gana wasu da Trump ba, amma ya ce diflomasiya za ta ƙara ƙaimi. Taron da shugabannin ƙasashen Afirka suka yi don magance rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a yau Asabar, ya yi kira da tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba a cikin kwanaki 5. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke ɗauke da makamai ta yi gaggawar ƙwace yankuna da dama a gabashin DRC mai arzikin ma'adinai a wani harin da ya sanadin mutuwar dabban mutane tare da raba adadi mai yawa da mahallansu. Gwamnatin DRC ta ayyana ƙungiyar M23 a matsayin ƙungiyar ta'addanci a hukumance, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka sanya ta a matsayin ƙungiyar 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. Taron da aka yi a Tanzania ya samu halartar shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi da kuma shugabannin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka EAC da mambobi 16 na ƙasashen kudancin Afirka. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar 'yan sanda a jihar Gombe ta kafa dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba, har sai lamuran tsaro sun inganta. Hukumar 'yan sandan ta ce ta hana zirga-zirgar ne cikin dare biyu bayan wani sabon salo da miyagun mutane suka bullo da shi don gudanar da sace-sace da kuma fasa shagunan 'yan kasuwa da gidajen jama'a. Kakakin hukumar 'yan sanda na jihar Gombe, SP Buhari Abdullahi, ya faɗa wakilin Abdulwahab Muhammad dalili.
An taƙaita zirga-zirgar cikin dare da ƙarfe 12 zuwa 5 na asuba.
Haka.
Akwai dalilai kamar guda biyu zuwa uku. Na farko, akwai sabon salon da barayi suka ɗauka, tun da kuma mutanen banza suka ɗauka, especially a cikin daren. Sai a je a samu shagon mutum, a je da mota a fasa shagon, a ɗebe gaba ɗaya kayansa. So an yi na ɗaya, an yi na biyu, na uku kuma 'yan sanda da suka fara bibiya, waɗanda suka bi da motan, har ɗaya daga cikinsu bai kai ga shiga motan ba, motan suka yi zoom off. Suka ɗaya daga cikin ɓarayin motar ta taka shi ya mutu. Daga bisani an kama motan da kayan da suka sata ɗin da mutum ɗaya. Da yake bayyana bayanai da dama akan abubuwan da inda suke aikata wannan laifukan.
Haka
To kuma sai muka duba maslahan ita ce da ake wannan aka hana zirga-zirgar cikin daren nan ta ba gaira ba dalili, akwai ƙarancin irin wannan laifukan. Kuma bayan haka, kaga dama ba wai an ce ta zirga-zirgar yanzu in abu ne na rashin lafiya, kaga wannan ba mai hana a motsa. Abu ne irin zirga-zirga ta ba gaira ba dalili, kaga matasa gungu guda sun taru suna shaye-shaye cikin dare ko sun haɗa wani jangul ko wani abu, to duk irin abin da ake faɗa da shi kenan. Saboda daga wannan taruwan da suke yi, daga nan sai a tafi sata. Na ukun kuma shine kamar abin da ya shafi ɓangaren masu harkar sufuri na cikin dare, su ma abin da ya shafi ɗan acaɓa ne da sauransu. Za ka samu ana ɗaukan kayan laifi ko a sato mashin, ko kuma kai da ka ɗau acaɓan a buge ka saboda dare ne ba wanda zai baka taimako, a kwashe mashin ɗin.
To, a gaida Abdulwahab Muhammad da wannan tattaunawa. Sama da mutane 50 ne aka kashe a kusa da garin Jiyo da ke arewa maso gabashin ƙasar Mali a ranar Juma'a, bayan da wasu mahara ɗauke da makamai suka yi wa ayarin motoci kwantar ɓauna tare da rakiyar sojojinsu, in ji wani jami'in yankin da mazauna yankin. Maharan sun kai farmaki ne a kusa da ƙauyen Kobe mai tazarar kilomita 30 daga Jiyo, yankin da ƙungiyoyin da ke alaƙa da ƙungiyar ISIS da Alƙa'ida suka shafe shekaru 10 suna tada zaune tsaye a Mali da makwabtanta Burkina Faso da Nijar.
Kimanin gawarwakin mutane 56 ne aka rubuta a asibitin da ke Jiyo, in ji jami'in, ya kuma ƙarar cewa akwai kuma waɗanda ba a san adadin sojojin da suka jikkata ba. Sojojin Mali ba su amsa buƙatar jin ta bakinsu ba. Wani mazaunin Jiyo ya kuma ce an kashe kusan mutane 50 tare da ƙona motoci. Ana yawan samun munanan hare-hare ta yadda sojoji ke shirya masu rakiya a kulle yaumin, in ji mazauna garin. Rikicin ya samo asali ne a yankin arewacin ƙasar Mali bayan samun tawayen 'yan awaren Abzinawa a shekarar 2012. Tuni dai mayaƙan suka bazu zuwa wasu ƙasashen yankin tsakiyar Sahel da ke fama da talauci a kudancin Sahara. Hare-haren sun kashe dubban mutane tare da haifar da rikicin jin ƙai, inda sama da mutane miliyan 3.2 suka rasa matsugunansu ya zuwa watan Janairu, a cewar ƙungiyar kula da hijira ta duniya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Yau shirin yana jihar Maraɗi ta ƙasar Nijar tare da abokin aiki na Mansur Sani. Bari miƙa ku gare shi.
Shirin na wannan lokaci zai mai da hankali ne game da irin yanda aka yi rantsuwar wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, yana ɗaya daga cikin shugabanni da kuma ƙasar shi wadda idan duniya ke kallo tare da neman canji akan al'amura daban-daban, tun daga na yaƙe-yaƙe, kasuwanci, salon siyasar mulki na wasu ƙasashe da dai sauran abubuwa masu tara kama da haka, ciki ma har da hulɗa tsakanin shi da sauran ƙasashen Turai da ma na Afirka. To tare da fatan dukkanin inda kuke za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na zauren VOA. To madalla, masu kasancewa tare da mu, ko in ce malamanmu na wannan zaure, muna muku barka da warhaka.
To madalla, barka da warhaka, Malam Masar.
Masha Allah, za mu so kowa ya gabatar da kan shi kafin mu tsunduma a cikin shirin.
To ni dai sunana Laminu Gwanda, wanda aka san da La Presse, dan jarida a nan birnin Maradi.
Sai kuma?
Sunana Kabir Muhammad Yarima, ma'abucin bibiyan kafafen sada zumunta na zamani.
To ni kuma sunana Ibrahim Inazum, darakta Radio Nagarta Maradi.
To masha Allahu, tare da fatan wannan shiri zai ba da citta. To kamar yadda kowa dai ya riga ya sani, kuma madigar shirin ta yi shimfiɗa a cikin wannan shiri. Tuni dai shugaban ƙasar Amurka a wa'adi na biyu cewa da Donald Trump ya shiga fadarsa domin ci gaba da aiwatar da mulki wanda za a iya kiran shi karo na biyu. Masu iya magana ke cewa kowa ya gaji dai bai saba ba. Wane ne Donald Trump? Duk da mutane da yawa sun san haka. Alayhi Laminu Gwanda, La Presse. A taƙaice, me za ka ce game da Donald Trump?
To a taƙaice dai shi Donald Trump wani mutum ne wanda za a iya cewa mai wani tasiri da kuma wata manufa ta daban da kuma tsarin hatta mutuntakar shi da kuma abubuwan da ya sanya a gaba, zaka ga sun sha bamban da na saura. Dama dai tun farko ba dan siyasa ba ne. Idan aka kalli wancan wa'adin mulki nashi na farko da yayi, za ga ba dan siyasa ba ne, attajiri dai ne. Yana da tasirin ƙarfin tattalin arziki in ka ɗauki fannin abin nan da sauransu. To sannan aka ɗauki bazan abin da shafi halayya da yan adamtaka da sauran abubuwa, nan ma zaka ga kasancewa shi ba dan siyasa ba, kuma abin sai ya tasiri ga irin yadda dama ɗabi'un shi suke na yin abubuwa kai tsaye. Wato shi ba mutum ba ne da dama ya saba da irin dabaru da irin me ake cewa kamar nuku-nuku na 'yan siyasa. Yawwa, shi kawai tsaye ne. Saboda haka a taƙaice za a ce Donald Trump wani mutum ne wanda ya sha bamban da sauran mutane ta fuskar ɗabi'u da halayya da kuma cancan tushen shi. Dama kuma ka san al'adar ɗan adam, idan ya zama mutum mawadaci ne ko mai arziki wanda bai dogara da kowa ba, baya tunanin samu da kowa, za ga rayuwar shi ta sha bamban da ta sauran mabukata wanda za a ce ko suna da wata buƙata ta wani abu. Wato za ga yana da ɗagawa da shi kawai tsarin shi zai bi. Mun ga wannan tun lokacin corona, irin yadda ya riƙa nuna abubuwa a lokacin wancan mulki nashi na farko. Saboda haka a taƙaice dai Trump wani mutum ne wanda ni a gani na ya sha bamban da sauran mutane. In za a kalli yadda ya kamata a ce shugabanni sun kasance, to shi yana da bambanci da su sosai ta fuskar tasirin ra'ayin shi da kuma manufofin shi, wanda sun samu asali tun kasancewar lokacin da ya fara mulki na farko dama bai taɓa riƙe wani mukami na siyasa ba. To a taƙaice ni a yadda nake kallon Trump kenan, amma dai akalla dai shi ya sha Bamban da sauran shugabanni ta waɗannan fuskokin.
Gashi Trump ya koma mulki. Mi kake tsinkaye zai kasance ga sauran ma'amalolin shi da sauran ƙasashe?
To, sauran ƙasashe ban sani ba dai, kamar sauran ƙasashe wanda suke makwabtaka, in ka ɗauki irin su Mexico da sauransu, wanda dama kuma tun ranar shi ta farko da shiga ofishi ai kaga irin matakan da ya ɗauka. Abin da nake kallo, gaskiya za a samu ƙalubale sosai tun daga Afirka zuwa sauran ƙasashe da suka kasance amina Amurka tun a farko, da kuma abin da ya shafi bunƙasa tattalin arzikinta, domin Amurka dai ƙasa ce dama wadda baƙi ne suka taka rawar gani sosai wajen bunƙasa tattalin arzikinta da ma samar da ita a matsayin ita wace ce Amurka. In nace baki, ba lalle sai na Afirka ba, tun da dama lokacin mu ai lokacin cinikin bayi ne. Idan ana maganar baki, kaga akwai 'yan Asiya, irin su ƙasashen irin su Pakistan da India da sauransu, wanda sun yi tasiri sosai, sannan akwai wanda suke makwabtaka da ita. Saboda haka ina ganin akwai matsaloli da zan ci ƙasashen da za su fuskanta ta fuskar tsare-tsare da kuma sabbin manufofi na Trump, domin akwai wata doka da ake ce ma African Growth and Opportunity Act. Wata doka ce wadda kamar take ba da damar yin dangantaka kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka musamman, inda da ke Afirka tun da garin karkatu ɓangaren mu. To, ita wannan doka akwai yiwuwar Donald Trump gaskiya ko dai bai sa kafa ya shure ta ba gaba ɗaya. To, ka san shi mutum ne wanda dama dan Republican ne, ita kuma jam'iyyar Republican zaka manufofinta abu ne wanda ya shafi kamar cikin gida, an fi tasirin cikin gida, akwai ƙarancin ba da dama ga waje ko wasu 'yan waje su shigo su yi wasu abubuwa, tunda kana ga yanzu yadda ya fara tsaurara dokokin zama ɗan ƙasa, hatta ma in an haifi mutum a can Amurka, za ga cewa ya kawo dokar cewa dan an haife ka, in dai ba iyayenka aka haifa to ba hushe ka zau da sauran yadda ake ganin ma zai sa kafa wando ɗaya da baki waɗanda suke yi kaka gida can, sabanin sauran shugabanni wanda yan jam'iyyar Democrat, kaga su suna ta ƙoƙarin su janyo mutane a yi hulɗa da sauransu. Duk da ke dai shi Trump ko da ɗan Republican ne, amma Republicancin nashi ya sha bamban da na sauran shugabanni yan wanshi suka gabata. To, ta wannan fuskar zai iya ganin gaskiya akwai abubuwa da yawa waɗanda zai shafi Afirka musamman, tunda mu daman gaskiya ƙasashen mu har yanzu suna buƙatar tura ire-iren mutanen su tun daga neman ilimi da sauran abubuwa suka shafi neman kuɗi ma, tunda dole akwai wannan buƙatar ya kai la'akari da yadda ƙarfin tattalin arziki Afirka yake, sannan irin yadda ire-iren waɗannan baƙi ke zuwa can 'yanci ran ko abu suke yin tasiri wajen gina ƙasashen su. Muna da buƙatar irin wannan, ko da wata yarjejeniya za a zauna a sake sabuntawa idan shi yana ganin akwai wata danniya ko wasu abubuwa da ake masa na kutse ko wani abu. To, amma dai akwai, amma saboda haka ni ina ganin yadda ke nuna in ka ɗauki ƙasashen Afirka, to gaskiya akwai ƙalubale sosai. Akwai yiwuwar mutanen mu za su rasa damammaki da suke da su a da. Akwai kuma sauran abubuwa dai wanda shi da ma kamar yadda ce maka Yawa, yana jin akwai yadda damuwa gaskiya inda ya ci gaba da ire-iren wannan abubuwan da ya fara tun a farkon shiga shi ofis.
za su biyo baya marasa daɗi.
Sunana Kabir Muhammad Yarima, ma'abucin bibiyar kafafen yada sai kafafen sada zumunta na réseaux.
Muhammad Kabiru, ala kulli halin Amurka na da rawar takawa a cikin abubuwa da dama, musamman ma waɗannan yaƙe-yaƙe da suka ɗaukar hankalin mutane. Wane irin sauyi kake gani na zaman lahiya ko ɗinke wasu ɓaraku wannan mulki na Trump zai yi a wannan wa'adi nashi?
Alhaji Mansur, wanga wa'adi na Trump akan abin da ya shahi yaƙe-yaƙe za a samu sauyi sosai sosai zuwan Trump, duk da kama ana gani wani mutum ne mai wani ra'ayi wanda ya bambanta da gwamnatin da ta wuce. In aka lura, Trump mutum ne wanda shi inda a ce a ɗauka ne a ba da akan abin da ya shahi ya harkar yaƙi cikin kuɗi na Amurka, bai cika goyon bayan wannan ba. Kannan kuma bisa kan yanayin da ake ciki a yanzu, kamar in ka ɗauka Ukraine, kamar in ka ɗauka Isra'ila da Palestine, Trump kirikiri gaskiya ɓangaren Ukraine ba za su samu yadda suke so ba kamar yadda suke samu sosai ma. Tun yanzu ma ai sun fara magani a ƙasa a yadda tun ka ma a fara tahiya. Kannan in ka ɗauka gashi da yake Isra'ila, duk da yake na da kyakkyawar alaƙa da Isra'ila bisa kan fannin abin da ya shahi alaƙa ta da kuma 'yan uwantaka, za a iya cewa bisa manufofin shi nan Isra'ila ana iya cewa za ta samu wani ɓangare na tallafi, saboda yadda yake da ƙiyayya da ƙasashen musulmi, musamman ƙasashen Larabawa. Sai dai a wani fannin kuma shi baya goyon yaƙi, tunda yaƙin da ake yi ba wai ita Isra'ila ba wani cin riba ba take, tana tabka asara sosai. Kenan duk irin tallafin da Amurka za ta bata, duk irin taimakon da Amurka za ta bata ko Trump shi zai badawa, za su ci gaba da asara. Zai kai Trump in har ya gaji ma ya rage tallafin da yake.